Wato a koda yaushe abin da ke so ki gane, ita rayuwa duba ake, ki tsaya ki ci arziki. Ko ni ne dai ban miki ba ne?
A'a wallahi, ka san har yanzu da ragowar igiyar mijina.
To a gidansa kike zaune?
Wace ni? Uwar miji ta kasa ta tsare. Yau kusan wata 2 kenan rabona da gidan shi. Kullun cewa yake zai mai da ni, zai mai da ni, amma har yanzu abin ya ki ci tara.
Kin san wani abu? Matan ma da suke gidan mazajensu satar hanya suke fitowa. Eh? Ni buƙata ta kawai da ke yau shine mu haɗa makunci. Allah wallahi.
Okay. Za ka iya bani 50,000?
Yau ko ban baki 50,000 ba, ai zan baki abin da ya kamata ko?
Ji dumu.
Mu je to.
Ke shaharar ki yaɗa fasadi kika yi zarce, abin tausayi yaya ƙarshen ki zai kasance.
Okay, baby.
Na'am.
Ni zan koma ko?
Za ka koma?
To ya za ki kenan ko sai mun yi waya?
Sai mun yi waya.
To baji bari an baki wannan ko sweet cash ko?
Kai dai baka gajiya.
Ha ba wani ba yawa.
Thank you.
Take care.
I will you too.
To thank you.
Hajiya.
Yau ina so ki faɗa min hukuncin macen da mijinta ya sake ta kuma bata gama idda ba take bin waɗansu mazajen a waje. Har takan iya bin su wasu lokuta ta kwana ba a gida ba. Ki faɗan na ce ko? Sunan ki matan auren da ake zargi da aikata zina.
Zina fa kika ce umma?
Ina kika je kika kwana baki kwana a gida ba? Kuma yanzu wannan namiji ne ya kawo ki ya ajiye ki. Sana'ar me kika samu wannan kuɗin? Ni ma'aifiyarki ce, ba wanda ya fi ni son ki a duniya. Zina babban kaba'ila ce wanda Allah ya la'anci wanda suke aikata ta, mace ko namiji. Duk mai yinta ya yi wa kansa farra'u da duk wani alkhairi na duniya. Kuma ranar gobe kiyama Allah zai saka shi a cikin wuta mai kuna tare da raɗaɗi. Ballantana matar aure da take aikata zina, tabbi. Yau da mahaifinki na raye sai ya yi da na sanin aihuwarki da ya yi. Tur da Allah wadai da halinki.
Yau ga cinki da shanki haramun suka.